To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u ce dai ta Kanawan Dabo, Baby Nice ta Universal gida gida, Asma'un gandun albasa, Asma'un Tudun Maliki, Asma'un Dan Maliki, Asma'un Ungwaggo, Asma'un Darmanawa, kuma Asma'u ce dai daga garin can haka gabas da gari. Asma'un dajin Falgore ta Sambisa duka. Gani dai yau ma Allah ya ƙara kani tare da bazawara mai ƙuruciya ko? Ƙuruci yanzu dai an fara girma a labarin naki. Mun ji inda muka ji jariran naki kina ɗirka musu madara, aka kai su asibiti kuma aka ce ki daina basu. Daga nan me ya ci gaba da faruwa?
To wasu jama'a, assalamu alaikum. To ina kai su asibitin nan sai na ce, sai suka ce kar a kuma ba su wannan madara, sai dai in sun yi wata 3 sai in fara ba su koko. Sai suka ce kar in ba su madara, na ce to. Sai suka ce ai su ita ce take sa su wannan kukan da na ce musu ba sa bacci kuka suke. Sai suka ce kar in ƙara ba su, ita take sa su wannan kukan. Sai na ce to ai nonon baya isa. Sai suka ce in ba su koko amma in bari sun yi wata 3, in suka cika wata 3 kawai, suna cika wata 3 kawai sai na fara ba su koko haka. Koko ne zan dama shi zallan ma abin nan ba su samu wannan haɗe-haɗen ba, kawai koko ne zan dama shi da faffi haka sai in ɗirka min suka sha suka koye su ta bacci. To lokacin abin ya fara min sauƙi haka, in suka sha za su yi bacci haka. To a lokacin ma ina da keke haka, ina koyan ɗinki. To a lokacin sannan na haife su sai suka hana ni ɗinkin gaba ɗaya. Ina ji ina gani ɗinkin wacce za ta koyan za ta zo fa ta yanka min, ta ce kan in dawo haka yare ce in ɗinka, kan ta da daga shagonta wallahi sai ta zo ta taran ma ban yi komai ba. Aiki idin ga haɗin a lokacin ba na iya komai haka dai muka yi ta abin nan har suka fara zama dai, sai na fara jin sauƙin abin nan. To shi ma wannan babban yaron na sai ya fara jin abin nan. To lokacin ita kakar tasu ba ta ma kula ni, ba ta ma zuwa. In an kai mata su ma haka in ne musu wanka sai in ce a kai mata ɗayan goya ɗaya, sai a je a tarar ma tuni ma ta bar gidan ba ta zama saboda kan ma a kawo mata su. Haka dai ni ta rayuwa ta sai in wuni ma ni ban leƙo waje ba haka. In dai ba ko ruwan zan ebo a nan gidan faccala haka faccalata ba. To tunda wata ran ma ba ni da ruwan da zan amfani shi kuma ba zai ɗebo ba. To in abin ya ishe ni ne idame ni sai in je sai in gaya maman shi in ce gashi gashi ko ruwan da za mu sha ma babu. To shi kuma sai ta zo ya ta kama mishi faɗa, an ta mishi faɗa shi kuma sai ya huce a kaina. Don wata rama sai ta ɗauko abin duka ta ce fito daga ɗaki.
Shi mijin?
Eh, wuni fa zai ina bacci ko gajiya bayye ga kuma yunwa.
To.
Wuni zai ina bacci ba zai tashi ba, ko gurin ta ije yi su gaisa wata ran da safe ba zai je ba. To ni kuma in na gaji yunwa ta ishe mu sai in je in gaya mata, in na zo to za ta ɗauko sanda haka ta ce fito daga ɗakin nan. Kai yanzu baka gajiya, in ba wata sana'a ba za ka nemi sana'a biyu ka abin nan ba, in ba wata sai ka ce dole sai an kira ka a waya kaza, ta yi mishi faɗa. To shi kuma sai ya ce me isa na je na haɗa shi da mahaifiya. To ina fita ma ba tafiya zai ba, sai ta tafi sai i zagayo sai i dawo, ina dawa sai i wuce a kaina. Ya muka ya kama mun faɗa me isa zan dinga haɗa shi da mahaifiyarsa, za mu dinga samun matsala, wallahi raina zai dinga ɓaci. In ce to kai a rayuwarka ba za ka fita ba, kullum kana kwance a gida. Na ce ni fa wannan rayuwar da a ce ma muna da abin komai ban mu da matsalar komai da shi kenan da ba zan damu ba. Shikenan ana cikin wannan matsalar sai na yi fa gyare-gyare na samu ga bashi haka zan cici bai, sai na yi gyare-gyare na samu walla an ta asama sannan zan samu mana abin da za mu ci. Ina kwance.
Shi yana wannan
Eh, sannan in je na ɗebo ruwa.
Shi me yasa baki koya mai ɗinkin ba? Wataƙila da ya iya ɗinkin ki ɗan ya ɗan dinga taya.
Wata ran ina a wani sai dai ya riƙe min 'ya'yan ni na yi. Sai dai ya riƙe min su sai na yi. To wata ran sai in ta fama da shi haka in ce dan Allah ka fita, in ka fita Allah zai kawo mana. Eh, sai ka zauna a gida, kana zaunan zai zo ya same ka dai zai ce zan dinga kore shi da gidansa in kore shi. Ana cikin.
Cikin wannan halin rayuwar haka za mu tara wanki, oman da za mu yi wanki babu, ga nawa ga na yara. To shi kuma a lokacin ma ina zuwa shi rawan sani ba a ɓoye. Duk sanda ya samu kuɗi zai siyo ɗan omo i wanke kayan shi kala ɗaya. Haka idan samu na caji, watar ma na cajin ni nake bashi, zai kira budurwa. Duk a ɓoye ashe wai ina neman aure, wai isamu mai ƙashin arziki, tunda ni da ya gashi tunda ya aure ni haka ake kullum.
To, da haka?
Zai iya yi in ji shi ice kawai gwara ya ƙara aure.
Ya ce?
Suna ta yi a ɓoye. To muna cikin wannan halin fa wallahi in muka shiga matsi rayuwa sai mu sati 2 a gidan nan.
Mm.
Babu wannan yake sauraron mu ba, shi kanshi ƙannensa ko abin nan ɗinsa ƴan uwansa ba wannan yake zuwa gidan da kani dai he shi sai yaran.
Mm.
Haka za mu ta rayuwa a gidan. Kuma kar ki ce wai rayuwa ce mai daɗi, kin ga abin ne in ya tashi zuwa mana ga ba sabulun wanka ba na wanki, abubuwa dai gaba ɗaya babu, abin da zaka ci ma babu, kuma ba zai fita ba.
Mm.
Kullum sai dai in ne sallah mana addu'a Allah ya kawo mana. To ni kuma wallahi duk wannan halin da muke ciki kuncin rayuwar ban taɓa tunanin zama ni dai kawai ana tunanin kawai mun zama ɗaya da shi, tunda har Allah ya samu ka samu wannan yara ina ganin ai mun zama ɗaya, ba na tunanin zan rabu da shi wai saboda talaucinsa.
Mm. Mm.
To haka haka dai muke ta rayuwar nan. Ana cikin haka sai aka kira shi a waya, muna zaune a lokacin, sai aka ce ya zo yi wani aiki. A gabana aka yi cinikin aikin, aka yi komai kusan an aikin nan da yawa haka da kuɗi.
Mm.
Wallahi ana ka bashi kuɗin nan bai ga halin da muke ciki wai siyo abinci, ya siyo abinci ya zube a lokacin, sai i kai kuɗin aure.
To.
Kaddara ko ganganci.
Da ya kai kuɗin aure, to sai da ana yi gobe zai kai ma sai ya siyo mani haka nama haka. Don rabon da in ci ma nama gaskiya a lokacin na manta lokacin.
Ashe na tausa ne aka kawo miki ɗan lasa.
Eh, na tausa ne ya kawo mini. Sai da na gama ci kawai sai ya ce ai shi kuɗin aure zai kai, saboda abin da isa ya ga aiki ina min yawa, ba na samun hutu, kullum ina aiki ga yara ta taimaka min.
To.
Na ce aure yanzu muna cikin wannan matsalar za ka yi aure? Na ce kalli fa gidan mu yanna muke, ga rayuwar da muke ciki.
Mm.
Na ce ba ka tunanin da wani abun nan, ka bari in nan gaban auren za ka yi sai ka yi mana in Allah ya sa ka samu abin nan. Na ce amma a cikin wannan halin za ka yi ce shi ku aure ba fashi sai an yi shi.
Mm.
Na ce to shi kenan. To a lokacin raina ya ɓaci gaskiya, na ji ba daɗi, ba komai ne abin nan ba saboda halin da muke ciki, ce zai kuma kinkimo wata ya kawo wannan rayuwar.
Mm.
To raina ya ɓaci don a lokacin na nuna ɓacin rai, don har na je ma gurin mahaifiyarsa na ce ya za a yi, na san dai in ta ce i bari zai bari, in dai ta hana shi zai hannu, tunda ina abin nan ɗinta da ya ce abin nan ina zuwa na ce wai kin ji wani ƙara aure zai yi ko za a kai ma kuɗin aure?
Mm. Mm. Mm.
Ya ta ce eh menene? Ya na ce amma kina ganin halin da muke ciki na rayuwar nan.
Na tsitsi.
Eh, in ya samu aiki sai a daɗe ba a kuma samu ba, amma zai ƙara aure. Ya ta ce eh aure ba fashi, in ma ƙasa kike ce ita ma ta zo ta ci.
Ita amarya ke.
Eh, sai ta zo in ma ƙasa kike ci ita ma ta zo ta ci ƙasar, aure ba fashi, ta ce min, in ji babarsa.
Mm.
Na ce ba komai, dan a lokacin na ji ba daɗi. Kawai da na zo na yi ta addu'a ina neman zaɓin Allah, na ce ba komai Allah ya zaɓa abin da ya fara. Dan a lokacin tun da ya fara neman auren hankali na bai kwanta ba, gaba na faɗuwa yake kullum. Na rasa me yake min daɗi har na kira.
Kin san inda amarya take ne?
A'a ban san an gaya min a garin da take, an gaya mini amma kuma ban san ta ba gaskiya.
Mm. Mm.
Kawai hankali na ya tashi, na ce to ni me yake faruwa, duk wannan wahala da muke sha na ji duk ta danne wannan hankali na ya tashi. Kawai wannan rayuwar da muke ciki nake dubawa.
Na aure.
Na ce yanda za a ƙara ci gaba da abin nan.
Yadda za a ƙara ci gaba da
To kuma tun da ya samu wannan kuɗi da ya kai wannan kuɗin aure ragowar iso mana abinci kenan bai kuma samu wani kuɗi ba.
wahalhalu.
Har abincin nan ya ƙare muka dawo wannan wahala dai da muke sha muka dawo da ita.
Kuɗi ya tsaya? Ta. Gidan jiya.
Shikenan ba a kuma zancen ba shi hatta shira ma sai i sati fin sati bai je ba saboda babu ma kati a wayar shi bare i kira ta, babu ma kuɗin da zai hatta na kayan da zai sa ije bashi da shi.
Ta.
Bashi ma da kayan da zai sa ije.
Wato a cikin tsananin talauci ake.
Eh, tsananin talauci. Ana cikin haka ɗan baburinsa da yake ɗan acaɓa haka sai aka zo aka abin nan aka sace masa. Bayan ina da ɗan mashin ba zai fita ai ba zai fita i nema ba, sai ya ce babu mai a cikin baburin.
Auda yana da mashin ɗin ma baya fita? Ba kuɗin da za a sa mai a fita ma.
Ba kuɗin da za a sa man ba zai fita ba.
Haka muke zaune aka sace baburin nan.
A mas kenan.
Kenan muka dawo gidan jiya tunda aka kai wannan kuɗi shine ya tsira inda ya kai kuɗin aure.
Mm.
Muka da rayuwa dai muna ta yi dai haka ba daɗi dai har aka yi baiko. To da aka yi baiko dai a lokacin kawai na haƙura. Mama na ma ta kira ni ta ce ki kwantar da hankalinki. Wani daɗi kike ji a gidan da zaki damu?
Mm.
Wani daɗi kike ji? Ki kwantar da hankalinki ki yi haƙuri. Kawai komai mai wucewa ne, in ta zo in ta ga za ta iya zama ku zauna, ba wani abu ba ne ba. Dan ba kowa ce ma za ta iya, ta ce ba kowa ce za ta iya wannan rayuwa ba, ke ma haƙuri kike yi, amma tunda ya ga zai iya kinkimowa, bismillah Allah ya taimaka, ke dai ki yi haƙuri ki rungumi ƴaƴanki kawai.
Ta zo ta ga gidan da halin da ake ciki. Mm.
Ki yi haƙuri kar ki tada hankalinki. Meye abin ɗaga hankali? Haka ta yi min nasiha, na ce to ba komai. Har abu ya wuce dai wajen wata nawa bayan an yi baiko, to ana cikin haka to lokacin yan biyu na ma sun fara rarrafe. To ɗaya ta fara ma tafiya, sai ɗaya ne yake zaune haka, shi kuma ina abin nan. To sai in za ni unguwa a lokacin ma ina da babur fa, sai ya ce sai na zuba mai zai kai ni.
In za ki unguwa.
Eh, in za ni ko gidan mun ana abu kafin a sace mashin ɗin.
Kafin a sace mashin ɗin?
To sai ya ce na zuba mai, in ban zuba ba zai kai ni ba, sai dai in goya ɗaya haka in rungumi ɗaya mu tafi.
Mm.
In na tafi kafin ma in je hannuna ya sage in rasa yadda zan yi haka. Da haka to in dai na je daman ba za a abin nan ba, ba za a bar ni in da ni kaɗai ba. Haka za a rako ni, wataran ma mama na ce take rako ni, wataran kuma yayana shi zai kawo ni.
Mm.
To in ita ce kin ga ai ba za ta shigo abin nan ba, da ta kawo ni bayan layin haka za ta sako min ɗayan zan shiga.
Ba ku da nisa da ita?
Eh, ba nisa, amma ana iya zuwa ƙasa, amma kuma ana da nisa gaskiya sosai, ba sosai dai haka ba.
Da nisa. Mm.
To ana cikin haka, to ranar da abin zai faru na je gidan na dawo. Sai ta abin nan kuma kowannen bacci ma da bana yi he na je gidan nake yi. He sannan na je gidanmu nake samun nutsuwa.
Gida can.
Eh, tunda ina zuwa duk yara za su ɗauke su, ni kuma zan ta bacci.
Tukunna a riƙe miki su ki bacci.
Har lokacin sai wajen bayan la'asar haka sannan za a tashe ni a ce in shirin tafiya.
Mm.
In shirin tafiya tunda ba kwana na tambayo ba.
Mm.
To mama na za ta goyon ɗaya, ni in goya ɗayan mu taho. To sai mun zo daidai layin haka kafin mu ƙaraso, to sai ta sako min sai ta abin nan sai ta juya, ni kuma sai in shiga gida. To shi kuma daman kin san na gaya miki baya fita.
Mm.
Ko unguwan na fita haka zan da in tadda shi a zaune a gidan a kwancen.
A kwance da to ya batun abinci wa ke ba shi?
Abinci
Ko da ce ka rumo.
haka yake rayuwarsa, in yunwa ta ishe zai je gidansu, abin da ta ɗan dafa baba tashi ta ɗan san mishi haka.
Mm.
To in ya ci sai ya dawo ya ci gaba da kwanciyar shi.
Ke kuma fa?
Eh, ni kuma daman bana na ci a gidanmu shikenan, wannan na ci ne ko na da ko na ƙoshi ko ban ƙoshi ba, ba shi da matsala, kuma ba wani girkin zan kuma yi ba.
Mm.
Kaddara ko ganganci.
In dai na dawo ɗin nan ban yi girkin nan ba, ba zan ba, to ai babu ma abin da zaka girka, hakan dai zan yi haƙuri. Shikenan kawai na zo, ina zuwa sai na tadda shi a ƙofar ɗaki, ya fara harara ta haka. Ya harare ni sai na ce a'a, ina ta sallama ma ko amsan sallaman bai ba, sai na ce me ya faru ne? Sai ya galla min harara. Ashe to da ya je gidan nasu ya tambaye ni na zo, sai ta ce ban zo ba.
Mm.
Sai ta ce ban zo ba, sai ce to ai ta tafi gida, ba ta biyo ta ce miki ta tafi ba? Sai na ce, sai ta ce eh ni ban ganta ba. To ban san dai me suka tattauna ba tsakanin su.
Mm.
Kawai sai ya kama harara ta haka. Sai na ce me ya faru? Sai can anjima sai ya fara faɗa. In ban da hauka, in ban da hauka, ya za a yi dan mutum zai tafi unguwa ba zai biya sallama ba, sai dai kawai ya tafi tsabar ba hankali. Idan ga dai surutai.
Wai sallama da sirgaki kina yi dama?
Eh, sai na je na ce ina yi gaskiya a lokacin. To lokacin mata ƙanin shi ta haihu ba ta zama a gidan. In na je ma ba na samun ta.
Sai kika da mm.
To ita kuma tana da zargi ko yaya ta dakatar da ni da abokan zamanta muna shira, sai ta dinga jin haushi tana zargin ko wani abin ake ko ma gulmar ta ake.
Wani abu kuke. Mm.
Haka take yi. To sai kuma ba na zuwa gidan, in dai ba ta nan ba zan je ba. Sai nake wucewa kawai. Kuma a lokacin ma kuma a lokacin ma sai in daɗe ma ban fita ba, saboda wannan 'yan biyun ba sa Ni fita saboda ban ni da mai riƙe mun ɗaya.
To a haka ma shi da kika yi laifi da baki je ba. Mm.
Sai in daɗe, sai in fi wata ma ban fita ko nan da can ba, ina gida. To wallahi duk sanda na fita shikenan kwa zai kama wannan ita wannan faɗa fa ina mita. Ni dai da na ga hakan ban mishi magana ba, tunda na san halin shi, sai ban mishi magana ba. Gari iwaye, kin ga ai abin ya wuce ko? To gari iwan ina wayewa ban ma karya ba, kawai sai ya abin nan, sai i fara yi, sai i mai da wannan faɗa, i fara yi, i fara yi, raina ya ɓaci. Kuma kin ga a lokacin ma ba ta kulan fa yaran. Har wancan yayin su bi in sun je ma gidan koro su take yi, ba sa sakewa a gidan, har tsoronta suke ji. Wallahi tsoronta suke, da sun ganta kamar sun ga dodanniya haka zaki ga suna gudu. Ba sa son ganin ta, ba sa son zuwa gidan.
To.
Kenan kin ga kuwa wannan yake mun baya son kamar ai kamar baya son ka kenan in baya son ƴaƴanka. Ni ma nake ganin tunda ba ta son me zan abin nan. Bana abin yi mata komai dai, amma dai zan je wata ran mu gaisa haka mu shira sama sama, bana da yawan zuwa gaskiya. To kama faɗan nan gari iwaye ko karya. Ije isiyo abin karya a lokacin i bai wa 'ya'yan. To ni kuma ina zaune haka bai ma abin nan ba, ni ma kuma da na ga ran shaɓace ban yi magana ba. Kenan sai da kin san kuma shi rayuwa in dai mutum ana mar abu mita ba ta da daɗi. Ko baka tanka ba tun ga ya kwana ina muni gari ya waye ya kuma yi.
Ya ci gaba da yi. Kuma ke biki ce komai ba da.
Eh, ban ce komai ba, ban mashi magana ba saboda kar ma in tanka a samu matsala ko. Kawai ni dai raina ya ɓaci a lokacin, na ga ko karya min ba, kawai kama mun faɗa. Shikenan sai na ce to kai kawai saboda ban je ne mata abin nan ɗin ba, saboda ban je ne sallama ba, zaka abin nan na ga ba wani abu za ta ban ba, kawai iyakaci ta ce a da lafiya ko. Na ce to me dan ban je ne mata sallama, kin san Allah da haka ban ƙara ba, kawai sai jin duka ne.
Me ya ja haka ne?
To.
Duka ikama duka na duka ike
A hakan da baya samun fita?
baya eh a lokacin duka fa sosai i dinga naushi na har na ba da haka, yaran ma suna ta kuka a lokacin, duk suka kama kuka.
Ai ya zama shago?
Yan biyan su ma suna kuka, su ma wancan suna kuka. Na fita haka zan buɗe ƙofa, yi masa ya rufe ƙofa isa sakata, ya zo ya ci gaba da duka na.
To.
Na samu na abin nan.
Ƙaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin ƙunci.
Da ƙyar na samu na yago da gudu, ina fitowa sai na buɗe ƙofan nan. To ina fitowa daman a lokacin ma ko ɗan kwali babu a kaina. Na janyo dai mayafin ina kan igiya, na janyo shi na ne maza na gidansu. To ina zuwa gidansu daman layi biyu ne, akwai hanya ta nan akwai layi ta nan, sai na bi ta baya.
Kika bar yaran dai.
Eh, sai na bar yaran suna kuka a tsakar gida, sai na bi ta baya, shi ma sai ya bi ta gaban layin, sai muka yi haka.
Kuka ƙara haɗuwa.
Sai muka ƙara haɗuwa, ina zuwa zan shiga gidansu, fito fito ba za ki shiga min gidan uba, fita ki tafi gidan uba. Na haɗa da gudu a lokacin ibina har cikin gidan zai daka.
To.
To a lokacin baban shi ma baya nan, sai ƙannensa aka tattare shi aka riƙe shi. Ƙannen abokan zaman baba shi nan ma suka dinga yi man magana, wane me hakan ne, ya aka me ya faru? Ni dai
Kuma da can ya taɓa irin dukan ki tunda kuke zama?
eh baya duka na sosai gaskiya.
Tun wannan rankwashi ne na farko da ya.
Tunda sai dai tun wannan rankwashi da yi mun dai.
Shi wannan kuma ainihin soyayya ne na farko. Amma daga nan bai taɓa dukan ki ba?
A ya taɓa duka na gaskiya, amma ba duka uwa irin wannan ba, sai dai mari.
Me kika yi masa a lokacin?
A lokacin ko yaya dai abu i faru haka, ko neman musu in ya ce ya abu haka na ɗan yi man musu tun lokacin sai imare ni.
Eh. Sai mare ki?
Ƙaddara ko ganganci.
Ki ce kin sha wannan.
Sai imare ni a lokacin. Dan a lokacin ma ba zan manta akwai sanna ma da ke ni wullo ni turo ni waje in rufe ƙofa ana ruwan sama.
To.
Ni lokacin gidan ƙanwar babana a nan na kwana a lokacin.
Eh. Faɗa ne ya haɗa kuma ya haɗa ku da kika yi.
Faɗa ne da daddare ne ai lokacin na ban daɗe ba sosai nan ma a lokacin.
Shi ne da ke kin ya mare ki ana ruwan kuma ya kore ki ya rufe ƙofa?
Shi ne ida ke ni. I turo ni waje kuwa haka i turo ni wallahi i wullo ni waje ya rufe ƙofa. Ina kuka haka na tafi gidan ƙanwar babana a lokacin unguwanmu ɗaya, na je na gaya mata, daga nan kuma shine ta kai ni gida.
To daga nan shine in abu ya haɗa ku sai ya rinƙa mare ki?
Sai i kama do eh sai i dinga mari na ba.
Ba duka.
Ba duka sai dai mari.
Sai mari. Ashe kin saba ma da mari.
Eh bayan na shasha mari.
Sai kuma wannan wanda kuka yi na yanzu.
Eh sai wannan shine mai ƙarfin. To bayan na je ice fito, na ƙi fitowa, na ce daman ai zan fito, ai ba gidan ubana ba ne. Suna karki tafi, sai na ce ina fitowa sai na yo hanyar gidanmu, kin ga wannan 'ya'yana ba su. Sai watan su 14 a lokacin.
Shi ma kuma ya bar su.
Watan su 14.
Wallahi suna kuka haka na basu na taho. To ina fitowa sai kannan ma sai suka dinga cewa a tafi a tafi, suna irin kaɗa min hannu in tafi din.
In ji To, ƙanne maza ko mata?
Yake maza ne, maza ne a lokacin.
Su ba su da aure?
Basu da aure, samari ne.
Suke ta a tafi.
Eh, sai suka dinga in tafi din. Da na ce gidanmu zan tafi, sai ice fito ki ebi ya ina dora mun fa ashar a lokacin ma. Ashar zagi, ina zagi na a lokacin, ina dora fito zo ki ebi ƴaƴanki. Na ce ai ba da su na zo ba ni kuma a lokacin. Sai na ce ba da su na zo ba, zan eba ba. Kawai na tafi ina kuka. To he da na je tsallaka titi kawai zan yi haka in tafi unguwarmu, sai na dinga tunani in je na ɗaya, wata zuciya tana in je in ebo ƴaƴan nan, wata zuciya kawai tana ci kawai ki tafi, ai tunda an san ba a yaye su ba za a kawo miki su. Kawai sai na tafi. Na zuwa ban ƙarasa gidanmu ba, akwai gidan wata yayata a hanya, sai na shiga gidan. Ina zuwa ta ganna haka fuskata ma duk ta kumbura a lokacin, ga shatin hannun sama duk a fuskata na duka.
An sha duka.
Sai ta ce me ifaru? Na gaya mata. Ta ce kai ina yaran? Na ce ai yaran suna can. Ta ce ai kuwa ba za mu zauna ba, mu tafi. Ta bani kaya a lokacin ma riga ta daban zanin daban. Ta bani na sa hijabi na shirya a gidanta, ko sai a gidan nata ma na karya, tunda a gidan ma ban karya kuma a lokacin 11 da wani abu za ta yi. Kawai muna zuwa gidan mu sai babu mu. To kin ga dama ranar washe gari ta rago ni, kwana ɗaya da rako ni. Daman kuma he da ice mun ai da ya san mama baba mu ce ta rako ni, da sai ya kira ta a waya ya ce ta zo ta tafi da ni.
To, a ranar kenan.
Tunda abin haka ne, eh, tunda ban da tarbiyya.
Da sai wannan cin mutunci.
Tun eh da ba zan ma kwana a gidan ba.
Shi da sai tarbiyya kenan ya kira ta.
Eh, da ba zan kwana a gidan ba. Shikenan haka eh miki kaza kaza. Ta ce ai kwa ƴaƴa ma ba za a ebo su ba. Ni kuma a lokacin hankali na ita ta ce ƴaƴa ko ba za a ebo su ba, ita maranta ya ɓaci. Ta ce jiya in raka ki yau kuma yi miki wannan duka i koro ki. Ta ce ƴaƴa kuwa ba za a ebo su ba, ko me za su yi dai dafa su za su yi su cinye, ba za a ebo ƴaƴa ba.
In ji ta.
Na ce kenan kuwa ina kuka har zazzaɓi ma a lokacin ya rufe ni. Dare ina yi sai ga baban shi. To a lokacin ma kafin ma hakan in na ji ƙara ma na zata 'ya'yan aka kawo min, da na ji ƙara ban hawa sai in leƙa sai in ga ba su ba ne har yamma ta yi. Ni dai yaran nan suna ta tunanin su har na fara ma da na sani na ebo su. Na ce me isa ma na bar su ne, ina da tana nan kuma babu mu ta ce ba za a ebo 'ya'ya baranta ya ɓaci.
Ta.
Shikenan ko ana cikin haka dare ina yi sai ga baban shi ya zo. Da baban shi izo ya ce a bani a bata a bashi ni mu tafi, ƴaƴana suna nan suna ta kuka. Sai ta rasa yadda za ta yi da su. Ita kuma a lokacin tana gidan ƙaninsa, tana zuwa ta ce aka gaya mata ga abin da ya faru. Ta ce ai ta ma aka ce ta kai ƴaƴan nan ta goya su ta kai su yanzu. Ta ce ai kwa tunda na tafi na bar su ƴaƴa ta sami ƴaƴa.
In ji ta ita sarkata ke.
Eh, sun zama nata, ba za ta mai da ƴaƴa wa isa na gudu na ba su me isa na gudu na ba su. Haka kuwa aka yi, ta ce ba za ta kai su ba, su ma gidan ma aka ce ba za a ebi 'ya'ya ba, ba za a ebo su ba. Babansa izo da daddare ice tafi, ‘ya'yana suna nan suna kuka. Suka ce he baba, he bamu ta ce ai ko ba inna zani wallahi sai sannan izo iji aka ji me yasa yi mun wannan duka, me na yi masa. Kenan ku ana cikin haka ita kuma babarsa ta ce ba zai zo ba.
To.
Aka dinga cuɗawa har dai aka kai ni asibiti dai haka. Ita ce ai zazzaɓi ne ma a jikinta, ina za ta iya tafiya, ba inna za ta. Har dare dai haka i tsaya, ba zan manta ba lokacin kin ga shi na gida ne matan da dan uwa ne. Yace yanzu ni ban isan nema alfarma a gidan nan ayi mun ba saboda babanta ya rasu, saboda wani baya nan, saboda shi baya nan, da ina raye ai duk haka ba za ta faru ba. Aka ce ka yi haƙuri, dole dole sai sannan izo, in ya zo ka je ka taho da shi, a yanzu ma an aka sasanta za su koma.
Ai magana.
Ai kuwa ita kuma baba shi ta ce Allah ya kashe, ba zai je ba, ba inda zai je. Haka kuwa aka yi, gari waye aka ce to tunda gari ya waye ai ba za a ebo 'ya'ya ba, kawai yaye ya tabbata a ƙyale su kawai.
To.
Haka kuwa aka ƙyale 'ya'ya. Ni dai ina ta tunanin yaran na, ina ta tunanin su kullum cikin kuka nake, kullum cikin kuka nake, an raba ni da yaran nan. In na ji motsin abin nan kawai, in na ji sallama na zata yaran aka kan, sai in leƙa sai in ga ba su ba ne.
A kawo.
Na dinga da na sani ma da na je na ebo 'ya'yana. Haka na haƙura dai.
To, mu ma haka za mu haƙura tun da lokaci ya yi. Masu sauraro sai dai mu tara a shiri na gaba.